Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Thailand to adopt Bitcoin as legal tender. Legal tender. Za su yi adopting ɗin Bitcoin ya kasance legal tender. Kuɗin da zai zagaya a Thailand. To amma kuma mutum nawa suke da shi? Shin ina talakawa za su yi tunda ba su da Bitcoin ɗin? Amsar tambayan a nan ita ce, menene zai yi slashing ɗin shi a matsayin legal tender? Sai ya kasance ya mu'amalanci wani kuɗi da ya kasance yana da value on cryptocurrency. Wato sai ka natsu za ka fahimci me mutanen nan suke so su aiwatar a duniya. Yanzu suna ta nuna muku wanda already is in the market. Suna ta nuna muku wanda already it has value. Suna ta nuna muku wanda already aka yarda ba yanda za a yi da shi a duniya. Sai ga shi yanzu na taɓa yin voice kwanaki nake cewa wani ya je banki zai cika form, sai ga an sa mai "If you are a Pi holder, take this place", kai ticking nan, ko mining Pi, kai ticking nan gurin. So banki za su replacing ɗin customer ɗinsu with new era of technology da zai je a kuɗin da zai zagaya. Ni da kai waye da za mu ce hakan ba zai yiwu ba? Sai aka ce za a yi upgrading ICO. Nawa ka gan shi ai. Sannan sai ya zo zai tafi da Basel 3, Basel, Basel 3. 3 ɗin in an Roman figure ne. You understand? 111. To, me ake so a nunar maka ka gane, ɗan uwa? Kawai sai na zo na zauna sai na ce maka ba zai yiwu ba. No, ba a haka. We need to go deeply. Duk abin da ka yarda kake amanna da shi za ka yi shi kullum, ƙofa a buɗe take nake gaya ma, je ka yi bincike ne ɗan uwa. Ka bincika kai ma. Shi cryptography on cryptocurrency ya zo maka da do your own researching. Yi ƙoƙari ka yi researching da kanka. To sai mu kalla, sai mu tafiyar da abin with a good idea. Me muke so mu implement? Mutanenmu su fahimta deeply. Su dinga gane conspiracy na mutanen nan a duniya. Yanda za ka fahimci ta inda za ka iya tsayawa. Shi yasa na ce ka tsaya da ƙafafunka ne a tsakiya. Duk su gama zagayensu, kai kana nan kana kallon su. Ni da kai ba za mu yi acquiring Bitcoin ba, ka sani. Amma mun yi acquiring kuma two role model ɗin digital currency, digital asset, Pi da Sidra. Misali, sai muka ce mun ga Oga Talba ya yi magana akan Pi zai shiga, za ka iya wayan gari ka ga an danna mai a matsayin liquidity na Sidra. Haka ne? To in ba ku manta ba, a baya akwai abin da na faɗa ma a wani voice da nake cewa Kosashi ya integrating Sidra digital asset a cikin Pi. Sai na ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, sai mun waye gari mun ga mu ma an yi integrating ɗin Pi a cikin Sidra. Kosashi ya integrating ɗin Sidra digital asset a cikin Pi saboda duk wani abu da zai tafi da financial institution suna so su integrating ɗin shi a cikin Pi. Me zai sa ba za mu so mu ma mu ga Pi a cikin Sidra ba? Sai na ce karen bana maganin zoman bana. Wannan ba wani abu bane ai. Dole kuɗi ya shiga kuɗi. Ka fahimci tafiyar ne da idon basira. Ka gane me suke so su yi. Da ya tashi sai aka dinga nuna a'a, ai ba wai a'a ya integrating banks ne, sai aka ce ai banks ne, sai na ce eh, Sidra Bank ne, haka ne, but under me aka ƙirƙiri Sidra? Under bank, Sidra Bank ne. So suna da coins ɗinsu da suka yi integrating wanda sun san cewa yes, definitely za a zo tafiyar da za a tafi on digital aspect na duniya. Me yasa suka integrating ɗin shi a ciki? Yanzu sai mutane suke nuna a'a, bai kamata ba, ko irin shi Oga Talba ya yi magana. No, you don't understand. Abinda za ka fara kallo, to ya aka yi kuma USDT ya shiga cikin Sidra? Da suka tashi sai suka yi created stable coin ɗinsu, Sidra USDT, SUSDT. Haka ne? Kuma sai muka ga a'a, ai an ɗauko ma a cikin ledger su sun sa Bitcoin. Kuma da yawan muka dinga murna a muka ga to ai an sa ma Ethereum. Kuɗi ba aka yi magana, yan uwa. Kuma me ake kallon Pi zai zo da shi? Kuɗi ne. So menene abin da zai ƙi buɗe ƙwaƙwalwar mu mu fahimci abin da muke so mu gane? Yau in an shiga value ne, in Sidra ya dole ma su mu'amalanci juna, za a sami integration of two things ne, wannan zai shiga wannan, wannan zai shiga wannan. Har in ka yarda cewa Sidra zai shiga Pi, to ka yarda Pi zai iya shiga Sidra mana. Nothing, ba wani abu bane ai. So abin da nake so mutanen mu su fahimta yanzu, in muka tashi za mu kalli abubuwan da suke nema su faru a duniya. Insha Allahu Yau lecture na kisan gwani zai dawo. Inda na yi hutun makaranta, na gama exam. So zai dawo. Yau in Allah ya yarda mutane za su fahimci abubuwa guda uku da ya skyrocketing abin da yake faruwa a duniya. Ƙasashen da suka tsokale ma Isra'ila ido a wannan daular Larabawan na gabas, na gabas, daman abin nan Siriya tana ciki. So ya kasance Siriya da kake kallo yanzu ba ta, sun shafe ta ko sai ina suke heading? Yanzu ba inda suke heading sai gefen wajajen Iraq, wanda suke tunani za ta iya ba su. America ma ta buga don ubanta ta kasa. Amma sai suke tunani sun yi amfani da wannan ethics of manipulation ɗin sun mata rugu-rugu. Dalilin mene? Kaga abin da ya faru. Su Afghanistan duk ana tunanin an yi duk abin da suka yi amfani da shi yaƙi na manipulation ne ta inda za su rage musu ƙarfi, sai da suka shekara 20 a gurin, sai da suka kashe more than 200 billion US dollar. Amma ƙarshe suka fita suka bar gurin, ganin cewa sun rage musu ƙarfi a duniya da ba za su iya tsokale ma Isra'ila ido. To Iran ta fi ƙarfinsu kuma bayan da za su yi da Iran. To yanzu za su yi wani abu guda ɗaya. Na farko dai ka sa a ranka in aka shiga January, a cikin January za a yi shutting down na network. Yaushe zai zo? First week of January ne, second week of January ne? A'a, sannan a January ne za a fara tafiya akan pandemic ɗin da zai zo na yaɗa cutar da za su yi. Kun gani Oga Nuruddin Taraba ya sa akan tafiyar mene yanda ake zubar da bala'i na sauro. Amma sai suka ce a'a, suna fesa wani chemical ne. Gashi nan a rubuce, Donald Trump ya yi withdrawing a World Health Organization, ya ce ƙungiyar is a big scam. Tun yaushe ake faɗa mana? Har update na yi mara adadi. Na yi update akan Big Pharma duk saboda 'yan uwanmu su kalla. Sai na ce akwai ɗaya ma UNICEF. World Health Organization ya ce is a big scam. So he withdraw saboda diya suna kashe maƙudan kuɗi ne at the end of the day, kuma su suke aje cututtukan. With the evidence cewa za su yi creating vaccine, suwa suke da whole organization, suwa suke da vaccine ɗin? Brigade ya yi investing duk kuɗaɗen shi a cikin industry na Big Pharma. Kuma su ƙirƙiri cuta sannan su ce suna da maganin, saboda ta inda za su dinga generating manyan kuɗi. Su ne ake ce musu deep state. So sun yi conspiracy duniya. Akwai abubuwa mabambanta. Allah ya da yawa za mu ji yadda abin yake tafiya. Allah ya datar da mu.